وقالوا لإخوانهم إذا ضربوا في الأرض وكانوا غزا لو كانوا عندنا ما ماتوا وما قتلوا ليجعل الله ذلك حسرة في قلوبهم والله يحيي وميت والله بما تعملون بصير. يا ku mu'minai, la takunu, kada ku zama, kallazina kafaru, kaman kafirai, wa qalu, wanda suka kafir, wa qalu li ikhwanihim, suka ba mutanen su yan uwansu shawara. Wa qalu li ikhwanihim za tarabu fil ardi, lokacin da za su yi tafiya ko za su tafi yaƙi, ku zauna, wannan lokaci ba lokacin tafiya ba ne, za ka je a kashe ka a banza, za ka je ka mutu a banza, kar ka je, za ka je a kashe ka a banza, za ka je ka mutu a kan banza. Wa qalu li ikhwanihim idza darabu fil ardi, in sun tafi tafiya ko ta neman kuɗi ko ta neman ilimi, za darabu fil aw kanu ghuzzan, ko suka tafi yaƙi, law kanu inda na ma matu, gashi nan mun hana musu tafiya, sun je sun mutu a banza wajen neman ilimin ko neman kuɗin ko kuma yaƙin. Ba abin da mu da su ba, kar ku je, kar ku je, kar ku je, suka saba mana suka yi, gashi sun je sun mutu kamar yadda muke zaton zama zai faru. Law kanu inda na, da sun zauna tare da mu ba su tafi yaƙin ba ko kuma su yi tafiyan ba, ma matu, da ba su mutu ba, su masu tafiye tafiyen kenan. Wa ma kutilu, da kuma ba a kashe su ba, su masu yaƙin kenan. Ya ji Allah zalika hasratan fi qulubi, za su yi haka ne su kafuran in sun ga yan uwansu wannan haka, sai yan uwansu ko su yadda, ai ko haka ne, ai ko haka, ko haka ne, kaga zuwa ne da su yadda sun tafi, ai kaga ba su mutu ba, ai ko haka ne, ai ko haka ne. A jefa musu nadama a zuciyarsu akan rashin karɓar wannan shawara, kar su tafi a kashe su a banza, ko kar su tafi su mutu a banza. Ya ji za ka tafi gudu. Wallahi yuhyi wa yumiit, ku sani ba Allah shine mai rayawa, shine mai kashewa. Wato hana su tafiya su zauna a gida ba za su tsere wa mutuwa ba, bari su tafi yaƙi ko su tafi tafiya din ba zai sa su mutu ba. Kullum rayuwa da mutuwa duk suna hannun Allah ne. Kowa in ajalinsa ya ƙare, in lokacinsa ya yi, dole sai ya fito ya mutu inda aka rubuta masa ya mutu ne. Wallahi ma ta'maluna basir, Allah yana kallon abin da kuke aikatawa.
ولئن قتلتم في سبيل الله أو متم لمغفرة من الله ورحمة خير مما تجمعون.
ولئن قتلتم في سبيل الله أو متم لمغفرة من الله ورحمة خير مما تجمعون. ولئن قتلتم, ya ku bayin Allah, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kowa ma duk mai jin wannan magana, wallahi in kun mutu saboda Allah, aw qutiltum, ko ku aka kashe ku saboda Allah, domin wanda ya mutu a wurin yaƙi shine shahidi. Akwai shuhada banda wannan, kan wanda ya mutu a gobara, ko wanda ya mutu a faɗuwan gini, ko wanda ya mutu a makusan duna mali wa shahidun, ya mutu don kare dukiyarsa ko kare ransa, ko matar da ta mutu wajen aihuwa. An ƙirga dai shuhada wurin suna da yawa, ko da ke shugabansu wanda ya mutu wajen yaƙi. Walai mittum wa qutiltum, walai qutiltum fi sabilillah aw mittum, wallahi in an kuka je yaƙi aka kashe ku saboda Allah, aw mittum, ko kuka ku mutu a gida saboda Allah. Ayi mittum walai qutiltum, walai mittum aw qutiltum
لمغفرة
la maghfiratu min Allah wa rahmatun khairu mimma tajma'un. Ku dai ku gyara tsakaninku da Allah, ku gyara tsakaninku da Allah. In dai tsakaninka da Allah ya gyaru ya kyau, kar ka damu da inda zaka mutu, ko ka mutu wajen yaƙi, ko ka mutu wurin tafiya, ko ka mutu a gida. Da maghfiratun, gafara dai tana nan tsakaninka da Allah, zai maka ita, tunda yake tsakaninku da Allah akwai shiri. Da maghfiratun min Allah, akwai gafara daga Allah, wa rahmatun, da rahama, khairun mimma yajma'una. Samun gafaran nan da samun rahaman nan ya fi abin da masu rai suke tarawa wanda ba su mutu ba din. Khairu mimma yajma'un.
ولئن متم أو قتلتم لإلى الله تحشرون.
In mittum wa qutiltum la ilahi tusharun. In dai ka gyara tsakaninka da Allah, wato in kun gyara tsakaninku da Allah, ku mutu mana. In kun mutu a gida ko kun mutu wurin tafiya ko kun mutu wurin yaƙi, ai wajen Allah za a mai da kai. Wanda za a mai da shi wajen Allah kuma Allah ya riga ya yarda da shi, ya yarda da Allah, wani tsoro ne ya saura gare shi da wani bakin ciki? Ai wajen Allah za a mai da ku. Wale mitum wa qutiltum la ilaha illa tushar, wallahi wajen Allah za a mai da ku. Wanda za a mai da shi wajen Allah, ina nasa damuwa, ba bakin ciki, ba tsoro. La ilaha tusharun.
فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين.
فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر إذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين. Allah ya saba yabon manzon Allah da halayensa, yana ce masa wa innaka la ala khuluqin azim. Wallahi kai ɗin nan ka tabbata akan babban hali na kirki, halin kirki na mutuntaka, ka tabbata akan halin kirki na mutuntaka. Kuma Allah yana ce masa laqad ja'akum rasulun min anfusikum, ina gaya muku babban manzo ya zo muku naku na kanku, azizun alaihi ma anittum, duk abin da zai wahal da ku baya so, duk abin da zai wahal da ku baya so. Bil mu'minina ra'ufur rahim, mutum ne mai tsananin tausayi, mai tausayi wa mu'minai sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka Allah ke yabansa da wannan irin halaye, yana cewa kuma rahmatun min Allah linta lahum. Allah ne yake magana. Allah ce ba don Allah ya yi maka mai kyakkyawan hali ba, saboda haka halinka ya zama mai sauƙin hali tsakaninka da sahabbanka. Saboda rama Allah da ya yi maka ne ya maka kyakkyawan hali na tausayawa sahabbanka, da ramar da Allah ya wa sahabbanka ya mai da kai mai kyakkyawan hali, mai sauƙin hali, mai zaman lafiya da kowa, mai jin kan mutane. A wannan abubuwan da suka yi duka, annabi bai sashi ya musu faɗa ba saboda kyakkyawan halinsa. Wanda kunta fazzan ghalizal qalbi, da Allah ya yi ka wani mummunan hali, fazzan ghalizal qalbi, mai taurin zuciya, mara tausayi, mai kaushin fushi, lam faddu min hawlik, da sabban ka sun watse sun barka. Amma da Allah ya yi maka rahama, ya yi maka kyakkyawan hali, ya yi wa sahabban ka rahama, ya yi maka kyakkyawan hali, sai ka zama mai tausaya musu, mai son su, saboda haka suke tare da kai koyaushe sallallahu alaihi wasallam. Lam faddu min hawlik fa'fu anhum, ka ci gaba da zama da su kana yafe musu laifin da suka yi maka. Wastaghfir lahum, ka nema musu gafaran Allah, su sahabban naka sallallahu alaihi wasallam. Wa shawirhum bil amri, kuma wanda duk za ka yi ka riƙa shawara da su don su san suna da girma a wurinka, ka mai da su abokan shawara. In ka gama.